نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 11 ga watan Ramadana, hijira ta 1445, wanda ya daidai da nawa ga watan? Wanda ya daidai da 21 ga watan uku, hijira ta 2024, a wannan masallaci mai albarka, Almasjidul Abyad. Farko ina ba da haƙuri kasancewar akwai uzurin da ya bijiro wa malaminmu, kuma ban san da cewa ni zan wakilce shi ba a yau, har Allah ya sa dai muka zo irin wannan lokaci da mun zarce kamar yadda ake somawa. Na farko yana ba da haƙuri akan haka. Sannan na biyu, kamar yadda aka sani, za a ji ba kamar yadda ake jin malam na yi ba, ni almajiri ne. Za a ji tuba-tubai da yawa da kuma ƙarancin ilimi, ba kamar yadda in malam ba yake wannan wuri kowa zai samu gamsuwa da kuma cewa lalle malam ɗin ne. Ina ba da haƙuri kuma da abin da aka ji daga gare ni ne na misali kuskure ko kuma kasancewa ta dai almajiri. Fatanmu shine Allah madaukin sarki ya muna muwafaka, ya sa kuma mu dace, kuma ya karɓi wannan ayyuka da muke yi. Kamar yadda aka sani, kusan shekara 3 kenan da malam ya fara tafsiri a wannan masallaci mai albarka. A shekara ta farko ya soma har ya kai 10 ga wani Ramadana, kuma muka soma muka ta yi dai har Allah ya samu ƙarasa shi Ramadan din. Kuma a shekara a bara kenan malam ya soma, malam bai samu damar yi ba, kusan ni na fara tun daga farko. To yau kuma a wannan shekara Allah madaukin sarki ya kaddar malam shine ya soma, kuma wani uzuri ya bijiro mashi, kuma ya umarce ni da cewa in zo in zauna domin kar a bar kujerar haka nan. Ko da muka yi maganan da shi, gaskiya ban kusa, shi yasa aka samu wannan jinkiri. Idan ban manta ba, bara mun tsaya a ƙarshen suratul, ko kuma za mu fara, za mu tashi a farkon suratul Qadr insha Allah. Wannan za mu fara. Malam, bismillah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukin sarki yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lallai mu muka saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Wa ya sanar da kai abin da ake ce ma Lailatul Qadr? Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Dare ko ibada a cikin wannan dare na Lailatul Qadri, Allah madaukin sarki yake cewa khairun min alfi shahr, tafi wata 1000 da mutum zai ibada a sauran watanni wanda ba bai kai na wannan daren ba. Ma'ana da mutum zai yi sheka wata 1000 yana ibada, to da ibadar da zai yi kuma Allah ya taimake sa ya muwafaka, ya sa Allah ya karɓi wannan ibada tashi ta wannan dare na Lailatul Qadari, to tafi wa'yancan ibadojin da ya yi a wa'yancan watannin 1000. Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna saukowa, war ruhu da mala'ika Jibrilu, fiha a cikin wannan daren na Lailatul Qadari.
Wannan me zai nuna muna? Zai nuna muna cewa wannan dare dare ne wanda yake cike da albarka, dare ne wanda yake alkhairai suna sauka a cikinsa, dare ne wanda Allah madaukin sarki ya cika alkhairansa da shi. Domin duk inda ka ji ana cewa mala'iku suna sauka, to suna sauka ne da albarka. Duk inda mala'iku suka sauka, to wuri ne wanda yake cike da albarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsawatar da mu akan yin hotuna ko butun butumi, ko kuma mutum ya samu kare ya ɗaure a gida, wanda wurare ne ko abubuwa ne da suke hana mala'ikun Allah sauka. Da wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce muna akwai wa'yansu dabbobi guda biyu, akwai jaki, akwai zakara. Ya ce duk lokacin da ka ji zakara ya yi kuka, to ya ga mala'ika. Da haka sai ka roƙi Allah daga falalarsa, sai ka ce Allahumma inni as'aluka min fadlika. Duk kuma lokacin da ka ji jaki ya yi kuka, to ya ga shaidan. Wannan tsawatarwa ce da kuma lurawa akan cewa ya kamata mu shiga taitayinmu, ya kamata mu san menene addinin mu ya tanadan muna na abubuwan da ya kamata mu tanada mu ajiye a gidajenmu. Domin wani lokaci muke korar da ko muke korewa kanmu albarka daga gidajenmu. Za ka gidajenmu wani lokaci don kwaikwayo da kuma koyi da takalidanci da Turawan yamma, sai ka ga mutum ya yi, Allah ya hore mashi, ya yi gini mai kyau, amma sai zo a falon shi sai wani ƙaton hoton shi, ko kuma gaba ɗaya zo enlargement ga su na dabbobi, wanda duk wa'annan abubuwa ne da ke sa mala'iku ba su sauka a gida. Ko kuma mutum ya zo a gidan shi ana kiɗe-kiɗe ko da yaushe, baka jin karatun Alkur'ani, ya zai albarka da sauka? To wannan dare dare ne wanda yake cike da albarka. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. Bancin an ce tanazzalul mala'ikatu, idan aka ce mala'iku, mala'ika Jibril ma ya shiga, amma sai aka ce wa ruhu fiha, da kuma mala'ika Jibrilu yana sauka a cikin wannan daren. Kaga wannan wata keɓancewa ce ta musamman ga shi mala'ika Jibrilu, don shi ne shugaban mala'iku. Suna sauka bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amrin, suna sauka da kowane irin al'amari. Allah madaukakin sarki ya kaddara abin da zai faru a duniya tun daga farkonta har ƙarshenta. Kamar yadda muka san Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ne saukarwa ta gaba ɗai a cikin Lailatul Qadari, a cikin Ramadana. An saukar da shi daga Lauhin Mahfuz zuwa Baitul Izza fi sama'id duniya. Wannan an saukar da shi ne saukarwa ta gaba ɗaya. Don haka duk abin da zai faru farkon duniya da ƙarshenta da ma lokacin tashinta da hisabi da komai, an riga an gama. Amma sai aka ci gaba da saukar da shi daga Baitul Izza zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma tsawon shekara 23. Wannan ana saukar da Alkur'ani ne gwargwadon abubuwan da suke aukuwa ko abubuwan da suke faruwa. Abu kaza zai faru, da a zo a tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan take wahayi ya sauka. Abu zai sauka, a tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya dan saurara bai ce komai ba, daga baya kuma wahayi ya sauka. Wannan an ci gaba da yin haka ne tsawon shekara 23. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu ya yi shekara 13 a Makka, daga baya bayan ya yi hijira kuma ya zo shekara 10 a Madina. Idan ka haɗa su zai baka shekara 23. Wayannan su ne shekarun da aka yi ana sauka da Alkur'ani mai girma ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan dare na Lailatul Qadari shine daren da Allah madaukakin sarki yake yin bajet na shekara. Bajet abinda kowa zai samu, rashin lafiyan da mutum zai samu ta jarrabawa, kuɗin da mutum zai samu, da abin da zai same ka wanda kake so da kuma wanda ba ka so, duk Allah ya bajet.
Ruwan da za su sauka a wannan shekarar, Allah madaukin sarki ana budget ɗinsu ne a wannan daren na Lailatul Qadr. Don haka dare ne mai tsada, dare ne da ya kamata a ce kowane mutum ya dage kada ya wasa da shi. Sannan mu duba shekarunmu ba su da yawa, shekarunmu ba su da yawa. In ma har suna da yawa, za mu ga cewa misali yadda muke kula da ibada muna da rauni sosai. To amma ga wata garaɓasa, ga wata falala da Allah madaukin sarki ya keɓe wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki yana son mu da rahama, Allah yana son mu da ni'ima. Shi yasa wannan daren in Allah ya sa ka dace da shi, to za a baka lada kaman kayi ibada ta shekara 83 da watanni. Wa ke sa ran zai shekara 80? Wanda shekarun ba su da yawa. Za a ga ƙoli ƙoli in ma ka ji an ce mutum ya yi 70, za a ga duk ya gudu. Kaɗan ne daga cikinmu wayanda Allah yake taimako ya musu muwafaƙa, ka ga mutum tun daga samartakar shi har tsohon shi ya riƙe ibada. To Allah ya muna muwafaƙa. Da haka Allah madaukin sarki yana yin budget a wannan shekarar ga duk abin da zai faru a wannan shekarar. Allah yake cewa salamun hiya, ita wannan daren na Lailatul Qadari aminci ne a cikinta, hatta matla'il fajar, har zuwa bullowa alfijir. Malam Sheikh Salih bin Al-Uthaymeen yake cewa Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadari, ya ce inna anzalnahu, wannan damirin na inna, ya ce ad-damiru huna ya'udu ila Allah azza wa jalla, wannan damiri yana komawa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Yace wal ha'u fi qawlihi anzalnahu, ha'un ta faɗar Allah da ya ce anzalnahu, wannan hudin shi kuma ya'udu ila alquran, yana komawa zuwa ga alqur'ani. Wa dhakara Allah ta'ala nafsahu bil azama, Allah madaukin sarki ya ambaci kansa da girma. Allah madaukin sarki ya ambaci kansa ya ce inna, cewa mu muka saukar da alqur'ani. Wannan Allah madaukin sarki yana amfani da wannan uslubi a cikin alqur'ani wurare masu yawa na nuna cewa na girmamawa, duk da cewa Allah madaukin sarki ba da shi da wani suka yi ba, amma wannan zamiri yana nuna Allah yana girmama kanshi, Allah yana kambama kanshi, cewa shi kaɗai ya isa wannan abu kuma shi kaɗai ke yi. Shi yasa ya ce inna anzalnahu. Yanzu ko a mu misali a sarakuna, za ka ga sarakuna yanzu za su yi magana don kambama kansu da kuma za ka sun ce mu za mu yi kaza ko kuma ba mu yadda da kaza ba, alhali kuma sarki shi kaɗai ke magana. To Allah madaukin sarki ya yi amfani da wannan ne li'annahu subhanahu wa ta'ala al'azimu, domin Allah madaukin sarki shine mai girma, alladhi la shay'a a'zamu minhu, wanda babu wani abin da ya kai Allah madaukin sarki girma. Wa huwa Allah ta'ala yadhkuru nafsahu ahyanan bi sighati al'azamati, wani lokaci Allah madaukin sarki yana ambatan kansa da siga ta girmamawa, ta kambamawa. Mithlu hadhihi al-aya al-karima, misalin wannan aya mai girma da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa mislu qawlihi ta'ala, da kuma misalin fadar Allah madaukin sarki da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, cewa mu muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu kare alqur'ani. Shi yasa alqur'ani ya buwaye kowa. Zaka samu Kirista, zaka samu Bayahudi zai je ya koyi larabci don ɗaya ya kawo ma alƙur'ani cikas, amma bai isa ba, don Allah madaukin sarki shi ya ɗauki wannan takalifin na cewa zai kare alƙur'ani. Da haka duk yanda ko da kaset kake saurare, da za a ce kaset ɗin ne ya ɗan samu matsala, a ce ya ɗan yanke, da za a tsallake aya, ana tsallake ta za ka ji alarammomi sun gano cewa akwai kuskure wurin. To kuma babu wani littafi da Allah madaukin sarki ya ɗauki alƙawalin zai kare sai alƙur'ani. Kuma alƙur'ani shine wanda ya yi daidai da jiya, ya yi daidai da yau, kuma zai yi daidai da gobe. Za ka ji idan ana karatun alƙur'ani, za ka ji kamar yanzu aka saukar da shi. Abubuwan da suke faruwa, ka ji alƙur'ani yana magana kamar yanzu yanzu aka saukar da alƙur'ani.
To Allah madaukin sarki ya ɗauki takalifin cewa shi zai kare Alƙur'ani, shi yasa yake cewa wa inna lahu lahafizun. Mun gana Allah madaukin sarki ya amfani da zamiri na girmamawa, ya ce wa inna, kuma lalle mu, lahu, ga shi Alƙur'anin, lahafizuna, mu za mu kare shi, mu za mu kiyaye shi. Wa mislu qawlihi ta'ala, da fadar Allah madaukin sarki da ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kaga nan ma Allah madaukin sarki ya yi amfani da kalmar ko domiri na girmamawa, ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu ne masu tada wayanda suke matattu bayan mutuwarsu. Allah da shi da wani suke aikin? Kaga shi kadai yake yi, amma Allah ya yi amfani da wannan zamiri na girmamawa gare shi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kuma za mu rubuta duk abun da suka aikata, duk abun da suka yi za mu rubuta shi, mu kiyaye shi a cikin littafi wanda yake mubin, mabayyani, shine al-lawhil mahfuz. Allah madaukin sarki ya ce gaba ɗaya mun kiyaye wayannan abu. Wa ahyanan yadhkuru nafsahu bi sighatil wahida, wani lokaci kuma Allah madaukin sarki yana ambatan kansa da siga guda, kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Yace innani ana Allah, innani, kaga nan Allah madaukin sarki ya yi amfani da me? Da siga ta guda. Yace innani ana Allah, lallai ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu wani abun bautawa a bisa cancanta sai ni, don haka fa'abudini, ku bauta mini, wa aqimis salata li dhikri, kuma ku tsayi da sallah dan ambatona. Wa dhalika li'annahu wahidun azimun, wannan kuma saboda Allah madaukin sarki shi kadai ne kuma mai girma. Fa bi'tibari sifati ya'ti damir al'azama, da lura da sifa wannan damiri na girmamawa ke zuwa. Wa bi'tibari wahdaniyya, ta kuma lura da wahadaniya, kaɗaituwar Allah da shi shi kaɗai ne ɗaya ɗayan da baya da na biyu, ya'ti damirul wahida, to wannan kuma yana zuwa da damiri na guda. Wa damir fi qawlihi anzalnahu damirul maf'ul bihi wa hiya al-ha. Maliki cewa damiri ne maf'ulun bihi kuma shine ha, ya'udu ila al-Qur'an, yana koma zuwa ga Al-Qur'ani. Wa in lam yasbaq lahu dhikr, koda ko ambatan shi bai gabata ba, li'anna hadha amrun ma'lum, domin wannan al'amari ne sananne a Larabci. Wala yamtari ahadan fi anna al-marad bidhalika inzal al-Qur'an al-karim, babu wani wanda zai taurin kai ko ya kauda kai ko ya yi musu akan cewa ba ana magana ba ne akan sauka Alqur'ani mai girma. Anzalahu Allah ta'ala fi lailatul qadari, Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan Alqur'ani a cikin lailatul qadari. Fama ma'ana inzaluhu fi lailatul qadar? Mala ya ce to menene ma'anar saukar da shi a cikin dare lailatul qadari? Mala ya ce as-sahihu, zance mafi inganci, anna ma'anaha, abunda ake nufi, iftada'na inzalahu fi lailatul qadr, mun fara saukar da shi ne a cikin lailatul qadari. Wa lailatul qadari fi Ramadana la shakka fi hadha, wa dalilu dhalika qawlihi ta'ala. Kuma kamar yadda muka sani, shi lailatul qadari ba a samun shi a cikin kowane wata sai cikin watan Ramadana. Dalili kuma shine Allah madaukakin sarki da yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinati min alhuda wal furqan. Wata ne na Ramadana alladhi, wannan da aka saukar da Alqur'ani a cikin shi, hudan, shi Alqur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinati min alhuda wal furqan, kuma Alqur'ani shine wanda yake bayani tiriyan tiriyan akan shiriya, cewa kayi kaza ka bar kaza, in kayi kaza ga sakamakon da zaka samu. Wal furqan, kuma shine mai rarrabewa, ya ce abu kaza mai kyau ne, yin abu kaza laifi ne, in kayi kaza ga ladar da zaka samu, wanda ya kaza ga makomashi. Babu wanda ke wannan sai Alqur'ani. Mala ce fa idza Hadhihi al-aya, a'ani shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, ila hadhihi al-aya. Idan muka tattara wannan ayar da Allah madaukin sarki yake cewa wata ne da muka saukar da Alqur'ani a cikinsa, zuwa ga fadar Allah da yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadari, idan muka hada wa'annan ayoyin guda biyu, mala ya ce ta bayyana anna lailatul qadari fi Ramadana. Abinda zai fita, natijar da za mu samu shine cewa lalle lailatul qadari, wannan daren na lailatul qadari, ana samun shi ne a cikin Ramadana. Wa bihadha na'rifu anna mashtahara inda ba'd al'amma min anna lailatul qadar hiya lailatul nisfu min shahr Sha'ban la asala lahu. Malai yake cewa wannan zai nuna mana cewa za mu fahimci abun da ya shahara a wurin game garin mutane na cewa wai lailatul qadari, daren lailatul qadari ana samun shi ne a cikin rabin wata, cikin rabin wata, wai 15 ga watan Sha'ban. Malai ce wannan magana ba ta da asali. Babu wani wata da ake samun lailatul qadar a cikin shi sai watan Ramadan. Duk wani bayani da zai zo cewa ana samun lailatul qadar a cikin wani wata ba wannan ba, magana ce wadda take ba ta da tushe kuma ba ta da asali. Malai ce wala haqiqata la, babu gaskiya, babu tabbas a wannan magana. Fa inna lailatul qadari fi Ramadana, magana dai ingantacciya, shi dare lailatul qadari ana samun shi ne a cikin Ramadana. Maliki cewa lailatul nisf min Sha'ban, lailatul nisf min Rajab wa Jamada wa Jimada wa Rabi' wa Safar wa Muharram wa ghairihinna min ash-shuhuri la takhtassu bi shay'in. Maliki cewa darere ko a ce rabi 15 ga watan Sha'ban, ko a ce cikin Rajab, ko cikin Jimada, ko Rabiul Awwal, ko Jimada Ula, ko a ce cikin Safar ko Muharram da wa'yansunsu daga cikin watanni. Malai yake cewa la takhtassu bi shay'in, su wa'annan watannin babu wani abun da ya zo cewa sun keɓantu da wani abu. Babu wani dare a cikin wata da za a ce ya keɓantu da wani abu a cikin wa'annan watannin da muke da su, wata 12 a shekara, to sai watan Ramadana shi kaɗai ne Allah madaukin sarki ya sharrafa, ya darajanta da wannan dare wanda babu shi a cikin watanni gaba ɗaya ɗinsu. Malik ya ce hatta ma warada fi fadl qiyam fiha fa huwa ahadithun da'ifa la taqumu biha hujja. Malik ya cewa har hadisan da suke zuwa wayanda ake suke nuni akan falalar tsayuwa a cikin wayannan watanni, kamar a ce cikin Rajab ko cikin Sha'ban. Haka ma za ga akwai da yawa wayan za ga ba su zuwa yin umara sai cikin Sha'ban ko Rajab, wai saboda an ce ai yin ibada a cikin shi za a baka lada kaman ka yi tsayin abin nan, ka dace da ran lailatul qadari. Kuma wannan magana babu asali, ba ta da asali. Kuma duk hadisan da ke zuwa akan wannan magana hadisai ne da'ifai, ba su da hujja akan wannan magana. Malai ce wa kadhalika ma warada fi takhsisi yawmiha wa huwa yawmin nisf min Sha'ban bi siyami fa innaha ahadithun da'ifa. Hakanan duk waɗansu hadisai da za su zo cewa wai suna nuni akan falalar a keɓe yini guda na Sha'ban da yin azumi, malai ce su ma wa'annan hadisai ne wa'anda suke da'ifai, la asala laha, ba ta da asali, wala taqumu biha hujja, kuma hujja ba ta tsayuwa da wa'annan hadisan. Malai ce lakin ba'd ulama, sai dai wa'yansu daga cikin malamai, rahimahumullahu, Allah madaukin sarki ya masu rahama, ya tasahaluna fi dhikr al ahadith ad-da'ifa fi ma yata'allaqu bil fada'il. Malai ke cewa sai dai wa'yansu malamai suna yin sakaci, za a ga wani lokaci saboda ƙoƙarin kusantowa da mutane da nesa ta zo kusa, sai a ƙulla ko kuma a riƙa bada falala da romo da hadisai wanda suke hadisai ne wanda ba su da asali. Domin duk mutum ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, in ka yi ibada kaza za ka samu kaza, to ka shiga cikin wa'anda manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya kirkiro ya san ƙarya ce, shi kan shi bai da tabbas, ko kuma haka kawai baka da tabbas ka ce to ai manzan Allah ya ce kaza. Duk Maganar da baka da tabbas game da hadisi, ko da hadisi ne, in baka da tabbacin cewa wannan maganar tabbatacciya ce daga manzan Allah, to laihi ne, hadari ne ka jingina ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kake ganin marwaitan hadisi suna ruwaito hadisi daga manzan Allah, amma in suka zo zaka ji sun kawo kalma ce guda biyu kuma duk ma'ananta guda. Za su ce manzan Allah ya ce kaza au kaza. Me suke ƙoƙarin kauce ma? Don kada ko da kalman ce, duk da cewa ma'anansu guda, kada a raba ta ga manzan Allah a ce manzan Allah ya ce, kuma alhali ba ita ya furta ba. To balantana yanzu ga mutum kawai don biyan buƙatar shi, kilan ya je wajen wani babba ko ya je wajen wani wani yana ganin zai karɓi wani abu hannun shi, ce to ya kar maka Allah ko kuma ranka ya daɗe, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce kaza, kuma alhali ya san ƙarya ne. Ko irin wa'annan yan uwanmu muna ba su uzuri, wasu gaskiya akwai jahilci, irin ma wasu sai da magunguna haka. Wani kai daga jin ya ja aya kai ka san ɓanna ce, wani daga jin ya kira ya karanta wani hadisi ya raba shi daga manzo Allah ka san ƙarya ce, yana yi ne kawai don ya dace da maganin shi da yake saidawa. Wallahi akwai haɗari, akwai haɗari. Don haka duk abin da baka da tabbacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to abin da a wajibi gare ka shine ka rufe bakinka. Haka malamai in za a yi mutane bayani, a yi mutane bayani na gaskiya, a gaya musu abin da ya tabbatu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama kuma haka aka yi so ka yi imani ka yadda. Wanda kuma yana ganin cewa ai abu ba ne kuma ba taimaka ma addini ba ne, mutum kullum ya yi ƙoƙarin kafa dalilai da kuma kwaɗaitawa mutane, jawo masu nesa kusa da abin da bai inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ma har ya kama za ka yi magana sai ka ce to kamar yadda aka ci, amma kar ka raba shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mala yake cewa aw shuhur aw al-amakin wa hadha amru la yanbaghi, ko kuma a riƙa ba da hujjoji da wayansu hadisai wayanda suke ba su inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, na ba da falala da daraja ta wayansu watanni ko kuma wayansu wurare, a ce ai manzan Allah ya ce wuri kaza yana da daraja, idan mutum yayi kaza zai samu kaza, kuma alhali ƙarya ne. Mala ya ce wa hadha amru la yanbaghi, wannan al'amari ne wanda bai dace ba kuma bai kamata ba. Wa dhalika li'annaka idza, mala yake cewa domin kai idan ka kuskura ka faɗi wani magana ko wani hadisi wanda ke nuni akan falala wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, mala ya ce fa inna sami'a sawfa ya'taqidu anna dhalika sahihun. Shi wanda yake saurare in ya ji malami ya faɗa abu, me zai ce? Zai ce wannan abun gaskiya ne, zai ɗauka ya aiki da shi. Kaga ka ci amanar ilimi. Don haka malami wakili ne na Allah, malami wakili ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da zaka faɗi game da Allah, to ya kamata ka faɗi abin da Allah madaukin sarki ya ce. Duk abin da zaka faɗi game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka faɗi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa yansibuhu ila rasul wa yansibuhu ila rasul alaihi salatu wassalam, wa hadha shay'un kabir. Har ma mutum ya jingina wannan abin daga manzon Allah zuwa ga manzon Allah cewa manzon Allah ya ce kaza, kuma alhali manzon Allah bai ce ba, alhali ƙarya ne, hadisai ne waɗanda suke la asala laha, ba ta da asali, hadisai ne waɗanda suke mawdu'ai, mutum ya ce manzon Allah ya ce, wallahi akwai haɗari. Da haka ya kamata mu yi hattara. Malai ce fal muhimmu anna yawman nisfa min sha'ban wa lailatin nisf min sha'ban la yahtassani bi shay'in duna sa'ir shuhur. Malai yake cewa abun da ya kamata mu sani cewa rabi 15 ga watan sha'ban ko kuma daren 15 ga sha'ban, wa'annan da rabin shi da daren shi babu wata falala keɓantatta da ta zo game da su wayanda suke sun bambanta da sauran watanni na shekara da muka sani, in ka cire daren Lailatul Qadr a cikin Ramadan. Mala ya ce fa lailatul nisf la takhtassu bi fadli qiyamin. Daren shi sha'aban, rabin 15 ga sha'aban bai keɓantu da wata falala ba, a ce 15 ga Sha'aban, wannan daren in ka yi ibada a cikin shi ko kuma ka yi azumci wannan yinin, to akwai wata lada da zaka samu. To babu wani nassi ingantacce, babu wani hadisi ingantacce daga manzo Allah sallam da ya zo yana bayani cewa wannan yinin ko wannan daren yana da wannan falalar. Mala ya ce wa lailatin nisfu laysat lailatul qadr. Wannan daren na rabin Sha'ban ba shi ba ne daren lailatul qadari. Wa yawmun nisf la yahtassu bi siyamin, kuma ba a keɓance shi da azumi. Mala ya ce na'am, shaharu Sha'ban, shi watan Sha'ban tabbas thabatat sunnatu bi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yakthuru siyamu fihi. Sunna, hadisai sun tabbatu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah yana yawaita yin azumi a cikin Sha'ban, hatta la yafturu minhu illa qalil, har ya kasance ma yakan azumci mafi yawa, mafi yawa daga cikin Sha'ban gaba ba kowane, ma'ana in ka duba cikin 15 ko 30 daga cikin shi, yana azumtar mafi yawa daga cikin shi, kaɗan yake cin abinci a cikin Sha'ban. Wa ma siwa zalika mimma ya ta'allaqu bi siyamihi lam yathbut 'ani nabi sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa duk wani abun da ya zo wanda yake ya ratayu da yin azumi a cikin wannan watan na Sha'ban, to bai tabbatu ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa ma li sa'ir shuhur, sai abun da yake a sauran watanni, ka fadli sawmi thalathati ayyami min kulli shahr. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan cewa ana son mutum ya riƙa yin azumin kwana 3 a cikin kowane wata, kuma ana son ka yi su ne a cikin ranakun da ake ce ma ayyamul biyud, ma'ana 13, 14, 15. In har mutum bai iya yin azumin Annabi Dawud alaihi salam, azumin Annabi Dawud shine kai me yau ka yi, gobe ka huta. To in ba ka iya yin shi, kuma ba ka iya yin azumin Litinin da Alhamis, to sai ka ɗauki wa'annan ranakun, ya zama duk kowane sabon wata za ka keɓance wa'annan kwanakin guda uku, 13 ga wata, 14 ga wata da 15 ga wata. Su ake ce ma alyamul biyu, wanda za mu ga a wannan lokacin wata ya fi haske sosai. To in har mutum ya kasa yin wa'yancan, to ana son kar mutum ya zauna bai wa'yannan azumin ba, domin alkhairan da ke ciki da kuma falalar da ke ciki. Wa an takuna fi thalithi ashara wal rabi ashar wal khamis ashar, ya zama kayi shi 13 ga wata, 14 ga wata, ko kuma kayi shi a da kuma 15. Ka fara daga 13, 14, 15. Wa hiya ayyamul bid, su ake ce ma ranaku wayanda ake ce ma ayyamul bid, wanda wata yake haske sosai a ciki. Mala ya ce wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah madaukin sarki da ya ce fi lailatul qadri. Min al ulama man qala al qadar huwa sharaf kama yuqalu. Mala yake cewa qadar ma'ana shine daraja, kama yuqalu, kamar yadda ake cewa fulanun dhu qadarin azim, wane yana da daraja mai girma, aw dhu qadarin kabir, ko kuma wane yana da daraja mai girma, ai dhu sharafin kabir, wane yana da daraja mai girma. Wa min al ulama'i man qala, daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce al maradu bil qadar at taqdir, ma'ana dare ne wanda ake kaddara abubuwan da za su faru a shekara gaba ɗaya, dare ne wanda ake budget a shekara gaba ɗaya, li'annahu yuqaddiru fiha ma yakunu fi sana, domin a cikin wannan daren ne ake budget na abun da zai faru a shekara gaba ɗaya. Kuma ka ji Allah madaukakin sarki da yake mai rahama ne kuma ghafurur rahim, kuma mu gano cewa Allah madaukakin sarki ba azzalimi ba ne. Nan za mu gano duk bajet ɗin da ake cewa an yi bajet a ƙasa, to nan za a gano shi bajet ne amma na suna, ba bajet ba ne na hakika. Don shi bajet ɗin Allah zai samu kowa.
Da tururuwa da cinnaka da kowa da kowa, da talaka da mai shi da ma wanda bai da shi, duk bajet ɗin Allah sai ya same shi. Amma bajet ɗinmu da muke yi haka yake? Ba haka yake ba. Sai dai mu ji an yi bajet a takarda ko wani lokaci ma a ce an je an kai box inda aka kai, empty box aka kai, babu takardu a ciki. To shi bajet ɗin Allah babu empty ciki, kowa sai ya shahe shi. To me ya rage gare mu? Wallahi ya kamata mu jajirce, kada mu yi saki, kada mu yi wasa. Yadda ka san 'yan kasuwa, kowane ɗan kasuwa yana da season ɗin da a wannan in yayi kasuwanci a wannan season ɗin, to har shekara ta kewayo za ga yana cin abinci da wannan ribar da ya samu. To musulmi babu wani lokaci wanda yake mai daraja, mai kima, mai tsada kamar wannan lokacin na Ramadana, wanda za mu ga muna sakaci, muna wasa da damanmu. Ba wanda yake da tabbacin cewa zai sake kawo wanga lokacin, babu wanda yake da tabbacin cewa za a ƙara Ramadana da shi, babu wanda ke da wannan tabbaci. To me ya kamata? Yadda muka san in neman kuɗi ne, za mu jajirce duk inda ake samun su, komi dare, komi duhu, komi rintsi za mu shiga. Amma in Ramadana ta zo, sai ga ana cewa ai addini mai sauƙi ne, inna dina yusrun ko, sai addini mai sauƙi ne. Sai ga mutum ibada da yake ma bai wata ibada kirki. Wani ma ba haka ba, wayannan khamsu salawat din bai kiyaye su, ma'ana biyan su cikin jami'i. Wani wannan tarawihin da ake yi za ga bai kula da ita, zai je ya ci abinci ya shaƙe cikin shi sosai yadda kasala za ta saukan mashi, shi kuma shaidan sai ya yi, sai ya bijiro, sai ya taushe shi. Galibi duk wanda zaka ji ya ce to bari in yi isha'i sai in je da daddare na tashi in yi sallar da za ga bai ta. Ko malamai a ƙarƙashin hadithin nan da manzala yake cewa duk wanda ya sallar tarawihi tare da liman har aka ƙare ta, to za a ba shi lada kamar ya yi tsayuwar dare, kamar ya yi tsayuwar dare. To kaga ya kamata mu ribanci wanga lokaci. Yanzu in Ramadana ya wuce, ba masallacin da za a ga an ƙara sallan isha'i a ce to ku tashi mu yi tarawihi, ko akwai shi? Ka yake ne da lokaci. To ya kamata mu ribanci wannan lokaci. In ma misali kana ga in ka sha ruwa za ka samu kasala, to ka saba ma kanka ka sha ruwa yan kaɗan, ka ɗan sha wani abu mai zafi, in ka ƙare sai ka zo ka ci abincinka. Don shaidan ne yake maka wannan abu. Shaidan zai ha'ince ka, ya cuce ka, baka san ya rayuwarka take ba. Kuma duk masu laifi muke. Kuma Allah madaukin sarki yana son ka matsa mashi wurin sallah nan. Duk lokacin sallah za ka yi raka'a 11, duk lokacin da ka kai goshinka a ƙasa za ka roƙi Allah buƙatunka, za ka roƙi Allah ya gafarta maka zunubanka. To sai ka ce ba za ka yi ba. Ina fatan Allah ya sa mu cikin wayanda za mu yaƙi shaidan, mu yaƙi shaidan, mu turmuza hancin shi a ƙasa, mu yaƙi zuciyarmu, mu yaƙi gangan jikinmu, mu tashi mu yi ibada, mu more ma rayuwarmu, mu ribanci wannan lokaci mai tsada. Da fatan Allah madaukin sarki abin da na faɗi a daidai to tawfiki ne daga Allah, Allah ya ba mu lada da ni da ku baki ɗaya. Abin da kuma na faɗi akan kuskure daga gare ni ne, ina roƙon Allah ya fi mini kuma ya share shi a cikin zukatanku. Allah madaukin sarki, muna tawassuli da wannan Alƙur'ani, Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha ta mu ta Zamfara. Allah, muna roƙonka wa'annan bayi naka da suke kidnapping ɗin mutane, Allah bayinka ne, kana son abunka. Allah, muna roƙon masu shirya, Allah shirye su. Allah ka ganar da su wannan abun da suke abu ne wanda bai da kyau, Allah ka shirye su ya sa su daina. Wa'anda kuma kaddara ta rutsa da su suna hannunsu, muna roƙon Allah ya kare musu mutuncin su kuma Allah ya kuɓutar da su. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Allah, duk wanda ke da buƙata a wannan wuri, Allah kai ka san buƙatar shi, Allah ka biya masa. Allah ka yaye mana matsalolinmu. Wannan bawan Allah da ya ɗauki wannan takalifi, Allah ka san bukatocin shi da wa'anda suke ɗaukan nauyin gudanar da wannan tafsirin, Allah ka biya musu baki ɗaya. Allah ka sanya wannan abun a cikin mizanin ayyukan su gobe kiyama. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.